Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani al'umma, muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya sha ruwa lafiya a cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, watan azumin watan Ramadan, kamar yadda kuke tare da ku. A yau muna dai tare a cikin wannan gidan TV na M Kano TV da ni da abokin aiki na, wato Jamash Dambe Afirka, kamar yadda kuke kallo da shi. Malam Jamash, gashi alƙawarin da muka wa al'umma mun kuma dawowa akan wannan tattaunawa. Ko me za ka fara cewa mutane kafin mu shiga ciki?
To jama'a, assalamu alaikum masu bibiyan mu, muna kowa da kowa fatan alheri akan wannan yanayi wanda yau wasan mu zai dan canja, wanda yau tattauna mu zai dan canja salo ne kaɗan na yadda mun ce muku za mu dinga kawo shirin wasa ne wanda za mu koma mu tattauna akan maganar da wani mai gidan dambe yi, za mu ɗan yi fashin baki akan wannan al'amarin.
Gaskiya ne.
Idan zarafi ya ba da dama kuma za mu iya kira a waya mu haɗa wasu tambayoyi da mu da ku aka yi mana gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Kamar yadda kuka ji muka ce da mun za mu ɗauko muku tsari na wato sharhin dambe, muna nan akan wannan bigire, amma zuwa nan gaba to akwai abin da idan muka hanga muka hango cewa a kan yana kan do wanda za mu iya juyawa a lokacin mu yi amfani da shi, shine insha Allahu rabi wanda za mu ɗan ƙara tattaunawa. A yau mun ɗan yi wasu nazari akan wasu abubuwa wanda kuma za mu tattauna in Allah da. A kin jama'a shi sai ka ɗan fara mana abin da ya kamata wanda kafin mu
To jama'a, za mu tattauna ne akan magana wanda National President, Secretary na Na ƙungiyar haɗaɗɗiyar masu gidajen dambe suka iya tattauna a kai da ɗaya daga cikin abokin aikin Malamin Sokoto, wanda sun yi magana akan abubuwa gaɓoɓi wajen guda biyar.
Sakatare.
Sun buɗe shi ne ma'ana fagen lokacin da za a ɗauka na idan azumi ya zo ƙarshe, aka fara azumi, idan azumi ya zo ƙarshe, ma'ana ana gobe sallah, wannan wajen suna ce masa pre-season. Ma'ana na kowane ɗan dambe, ko da kuna da contract da shi ɗan dambe, contract ɗin ya zama null and valid, ma'ana ya lalace. Za ku yi bidding kuma ka nemi wani ɗan damben da zai zo ya maka wata ɗaya a gidanka, tunda sun sa maximum duration ɗin shine wata ɗaya. Sai kuma magana na biyu ne, magana shine suka ce maganar ɗan wasa idan yana wasa a wannan gidan, kana da buƙatar ya zo ya maka wasa, za ka iya ɗauko shi ka tura shi ka zo gidan ka yi biyu. Sannan sai na uku kuma shine kan batun idan ɗan dambe ya ci kuɗin wani ɗan gidan dambe, ba zai biya kuɗin ba ne, a'a, zai zo ne ya masa adadin wannan kwanakin da ya yi. Idan kuma ya tafi wannan adadin za a yi masa.
Haka ne.
Sannan sai kuma abu na gab da na ƙarshe wanda suka inda 'yan kallo suke yawan tambaya akai shine tambayoyi ne guda biyu. Tambaya na farko shine idan ɗan wasan da baya wannan gidan, baya gidanka, yana wancan gidan, kuma kana son ka ɗauko shi ka zo gidanku ka haɗa shi ya maka wasa, shin ƙungiyar suna da wannan damar kuma tana da damar, ya za a yi wannan? Ita ba za mu shirya kai ba, za mu kira shi ne in dama ta samu yi mana bayani
Tunda shine sakatare na wannan abubuwa.
na Sannan na biyu kuma abin da za mu ƙara tattauna a kai shine a comment section da suke sa, wanda shi ma na ji ya karɓa ya magana akan loudspeaker, shine idan ɗan dambe ya ji rauni, ya samu ciwo a gidan wasan ka, wannan gidan wasan ita take da damar da za ta ɗauki ta yi wa ɗan wasa har ya warke akan wannan abu. To mutane sun buƙaci cewa idan da dama ne su yi bidiyo su nuna mutane irin ci gaban da ake samu akan wannan ɗan wasa. Wannan fa wato ka ji akan abin da za mu tattauna akan wannan yanayi.
To gaskiya alhamdulillah, kun ji irin ɗan abubuwan da za mu tattauna wato akan su kansu ƙungiyoyin dambe, inda muka ji hira shi sakatare nasu a wannan lokaci. To a Jamash, me za mu fara ɗaukowa a farko wanda shine za mu ɗan yi nazari a kai, wanda masu kallo suna tare da mu, wanda kuma su ma ina ji da dama wasu suna bibiyan mu kuma suna ganin irin abubuwa inda suke gabata, kuma wasu suna yin comment akan abin da suka sani, wasu kuma suna yin tambaya akan abin da ba su sani ba. Saboda haka wannan abubuwa sun yi tsare-tsare da yawa wanda zai ci da wannan wasa gaba. Kuma idan Allah ya sa aka tafi akan wannan tsari, mu ma muna fatan cewa insha Allahu rabi wasan zai canja salo. Saboda ita shi duk abu da aka ce babu tsari babu doka, ba zai yi yadda ba za a yi sami yadda ake so ba. So abin nasu ya to da tsari, ya zo da doka. Saboda haka za mu
Eh, haka ne Malam Usman, ba wai na ka sha zarin ka ba ne akan maganar da kai. Akwai tambaya da ta shike wa masu kallo da kowa da kowa kan gaba akan cewa kullum suna jin cewa sun soke batun saka kuɗi wa manyan 'yan wasa 'yan dambe wanda kaza ne. Mutane da yawa wanda na ji maganar da mai girma Tambola yi, na ji maganar da mai girma Ɗan Lite yi akan maganar shigan wasa. Sun ce alabashi yau idan da a ce Ali Kanin Bello zai zo Kano, idan ya zo Kano ya buga damba ɗaya Ya buga dambe biyu, ya buga dambe uku na kasuwa. To sunan wani ya buga sun sa masa kuɗi, ba za su ci kyashin sa masa kuɗi.
Ok, babu wannan doka kaga.
Ba wai dokan da suke da su shine idan ka wahalta wa gidan dambe, kai ma a wahalta maka. Wannan su me zaka ce akan wannan batu da suka yi?
Eh, to gaskiya wannan batu abu ne mai kyau wanda kamar yadda misali ɗin suka faɗa, wanda duba da cewa wanda su ma suna cikin gidan.
akwai yara waɗanda su Suna fafata wasa. sai wani Daga baya taho kai tsaye, sai kuma zuwa ɗauki kuɗi da yawa a sa musu a kan shi suke kawo wannan ƙorafin.
Yawwa, ko da yaushe.
To wannan wasu waya kake gani irin
To abin da ya kamata dama kamar a ce shi dan wasa ko da ya zo aka ce ya zo an sa masa a sa ma bai ma zo ya yi wannan wasa da farko ba, an sa masa kuɗin. An sa masa kuɗin da ya riga ya samu wannan kuɗi, bai kamata ya karkaɗa rigarsa ya hau mota tafi ba. Ya kamata ya ɗan zauna tsawon wani lokaci a gidan. Shi wannan mai gidan wasa, kamar yadda 'yan kallo suke shigowa sun ji an ce ga wane ya zo, kwana ɗaya ba ya yi ya wuce tafi ba. A ɗan wahalta a gidan ko da na kwana 2 ne, kaga an ɗan rage wani abu, ɗan raɗaɗi da wani abu wanda yake. To amma hanzari ba gudu ba, akwai da yawa 'yan kallo wanda in ba zan manta ba a wani comment da suke cewa ya kamata a ce wai a duba kamar su Garkuwar Cindo da Alƙanin Bello, wai a baya wai ai sun yi wasannin da ya kamata, yanzu ba za su yi damban da ya kamata a ce abin da suke a baya ba za su maimaita shi a yanzu ba. Ka fuskanta zai zamanto cewa a'a, kamar hawa ce da gangara. Duk ɗan wasan da aka ce ya tafi shekara nawa, to yau fa idan ya taho zai taho, tunda matasa na tasowa, shi fa gangara zai taho, dole abin da ya yi a baya ba zai yi a wannan ba. To amma kamar yadda aka tsara, idan ka zo su ƙungiyoyin suka ce ko ba ka yi wasa ba, suna so ka tuɓe yara ƙanana na gidan ka ba su training a matsayinka na tsohon ɗan wasa. Ka ba da wani gudunmawa da wani ƙoƙari da ka yi, a ce ka zo ma baka yi damban ba. Sai ka dinga cewa yau da safiya ta yi ka ebi 'yan damba, ka ce kai a matsayinka na babba ka fita da su fili ka koya musu training, ga yanda za a yi, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi kaza, ga yanda za ku yi. Wannan ma ka ba da gudunmawa dan an sa ma kuɗi a wannan ba bai zama laifi ba. To a inda da suke faɗa, to kuma idan ka duba za ka ga cewa magana tasu ta ɗauko layi, tunda dai shi training in aka koya wa na ƙasa ya taso ya zama wani, shi ma za a yi alfahari da shi. Amma me kake duba da wannan kin jama'a?
To ni a iya nazari na da ne a duk duniya, akwai abin da Bahaushe Bature yake kiransa da idan ka samu skills da gogewa, darajarka ta sha bamban da wanda ya zo ya fara wannan abin a yanzu. Misali yanzu mu fara misali kamar ga 'yan ƙwallon ƙafa wanda su muke kallon su kuma manyan 'yan wa'annan. Ai a wasa akwai Cristiano, akwai Messi, akwai manya, sannan suna da feeder team. Yanzu Cristiano ana iya siyan sa da kuɗi mai yawa a kawo shi domin a buga wasa da shi domin darajarsa. In ka kalli Cristiano shi kaɗai da girmansa da komai, ya sayarwa da Jason da ya koma shi kaɗai ya sayar masa da Jason ya mana ya kawo wasu abubuwa da yawa wanda suka amfana a ƙasan kansu. Kaga cewa manyan nan wai batun wani na ganin cewa wai a sa su a gefe ba daidai ba ne. Domin idan ƙaramin ɗan nan bai taso yau, kamar kalli Sangon, sai da ya buga damba da Ali Kanin Bello, ya buga Ali Kanin Bello, sunansa ya fafata a yanzu.
Ya ƙara tafiya, gaskiya ne.
Kaga cewa su in za a iya cewa manyan da su za a iya yi da ba su za a yi, amma da su din ya fi zama, saboda sai yaro ya daki kan babba za a rubuta tata cewa yau wane ya buge wane, sai wane kalla kai. To kaga daga babba za ka zama ƙarami.
Za ka zama.
Ta bakin ka ne ya kamata a ce manyan su ma in suka dawo to su dinga tsawatar da yara in suka zo gidan nan maka tube da wuri, wasan ka kai kaza, kaga sun taimaka wasan ya ci gaba ba ya tafi ba. Ni nawa tunanin kenan.
Eh, wannan abu ne mai kyau. Wanda duk inda aka ce yau babba ya zo yana gadin ɗin ƙarami akan abubuwa, yana nuna masa ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ya ɗauko mataki na wanda zai iya koya, kuma ko da nan gaba ya zama wani zai yi alfahari da kai a wannan fili tunda ka koya masa ga yanda ya kamata ya yi. Saboda haka yanzu misali za mu iya nan gaba kaɗan Allah za mu kirawo shi Tambuwal, wanda idan muka kirawo shi wanda za mu ɗan ji ta bakinsa akan tambayoyin da mutane suke Insha Allah rabbi.
Suke.
Kafin mu kirawo shi, me za ka ƙara faɗa?
To ƙara faɗa da zan yi shine yanzu abin da nake so jama'a su gane. Idan aka dawo kakan wasa ta bana, za a iya ganin canje-canje na wasanni, ya an samu sauyi na wasanni. Canjin da za a samu na wasanni shine wannan abin da ƙungiyar dambe suka kawo na cewa 'yan wasa, duk da sun ce akwai bambanci tsakanin Kano da gidan ɓamɓarewa shine Maraban Nyanya. Saboda su Maraban Nyanya inda ba ne suke na sati. Ma'ana ka ce ka da street to shine shi ma muke son mu kira shi zai mana ƙarin bayani akan wannan Bambancin da za a samu tsakanin Sokoto da Kano da kuma daidai da su ce su damben sati suke.
Tunda damben sati ne haka ne. To bara mu taɓo shi a waya sai mu ɗan ji wannan ƙarin bayani kuma sai mu ɗora daga kan inda muka tsaya insha Allah. Salamu alaikum. Ciyaman, muna tare da kai kai tsaye saboda mun shigo filinmu na sharhi da muke yi a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Yauwa, muna yanzu haka muna tare da kai kai tsaye kuma duniya tana jin mu da kai.
To.
Sai dai ba mu sani ba, mun ji kana kamar gurin hayaniya, ba mu sani ba.
Eh, na yi taure ai.
Ok, ka fita gurin. To yanzu ga mu yanzu haka gani ga King Jamash, wanda a yanzu nan muna sharhi akan wasanni da kuma muna duba comment na mutane da tambayoyi wanda suka yi, muka ga cewa to an ce ga wuta ga wannan, ya kamata mu kira ka sai ka dan ƙara mutane ƙarin bayani akan wannan tattaunawa da kuka yi, wacce kuma mutane muka ga comment ɗin mutane a kai na daidai wannan. Ma King Jamash, me zaka cewa Tambuwal gashi mana?
To mai girma sakatare, muna maka barka da shigowa wannan shiri da muke kai tsaye.
A jama'a ya Kano, ya gida, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah, muna maka barka da zuwa wannan lokaci. Mai girma ciyama, akwai tambayoyi guda uku ne wanda yan kallo suna ta yin tambaya, suna son ƙarin bayani a da su ji daga bakinka.
To.
Tambaya ta farko shine da suke tambaya akan cewa ka ce akwai bambancin, akwai exception, ma'ana bambanci tsakanin ƙungiyar damben da suke yi sati-sati kuma da wanda suke yi kullum. To wani irin bambanci ne wannan tsakanin ku na contract ɗin ɗan wasa da ke tsakanin ku?
Kaga in za mu yi magana ta Allah. Ni a Sokoto ina dambe Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Ni min dai cewa cikin sati babu nan da ban wasa. Don haka su kuma ba su wasa kawai sai ranar Lahadi. To shi na safe mun ka ba su special and automatic cewa su in sun ga dama, saboda relationship ɗinsu da ɗan dambe, suna iya su shiga cikin cinikayyar mu ta ɗan dambe. Su mallaki ɗan dambe. Idan ma ba su yi haka ba, misali yanzu idan na sai ɗan dambe yana gidana, idan su suna da wasa wanda suka so su yi da shi da wani a ranar wannan Lahadin, suna da ikon su kira ni mai gidan dambe su yi magana da ni, sannan shi ɗan damben kai ne su kira shi, to muna son ka zo ranar Juma'a ko ranar Asabar ka shigo ka yi muna wasa ran Lahadi nan wanda ka koma wasa, za mu sa maka wasa ta kaza. To idan ɗan dambe ya ga dama da approval ya yadda yana zuwa, da kuma understanding wanda a tsakani na ni mai gidan dambe da shi wancan mai gidan dambe ko shi ɓamɓarewa ko Ali Zuma, kaga wannan babu illa ga hakan.
Haka ne. To mai girma, tambaya kuma na biyu wanda 'yan kallo sun ce suna ji a lasifika, akwai wani abin da kuka manta ba ku shigar da shi doka ba sai abin da aka faru, shine idan dan dambe ya ji ciwo a gidan dambe, gidan dambe ne ya kamata a ce sun ɗauki nauyin wasansa har ya warke. Wani ƙarin bayani za ka yi mutane akan ci gaba da kuka samu akan wannan batu?
Ai na yi magana kai so da mun ka baro Kaduna ba a sa shi ba, amma Kaduna to sai ni samu similar matsala wanda wani yaro haya ya je gidan damben Argungu aka bari mishi, aka kare mishi haka. Suka bashi a bandar, yaron nan ya tashi ya zauna kanin kani yaron nan sai da ni ɗauke shi ni kai shi asibiti aka yi mai operation. Ni kashe kuɗi aka gyara shi, ni sai mai magani. Yaron nan ya zo zauna wurin mai ƙarshe magani shi da ya samu sauƙi, muka kewaya da shi da mutane, aka tara mai kuɗi wajen 140,000, ya ƙara mai abin da ƙara mai ya ce gida. Don haka na yi magana cewa ya zama dole duk inda ɗan dambe ya ciwo, inda duk ya samu matsala, to dole ne wannan gidan dambe shi zai ɗauki nauyi ne sai sanda ya samu sauƙi.
Gaskiya ne. To mai girma, kuma tambaya ta biyu wanda mutane suke son su ƙara bayani, ta tambaya ta uku, kun ce season ɗinku zai fara ne da farkon watan azumin Ramadana, farkon sallah, kamar na ƙarshen watan azumin Ramadana. Shin akwai wani shiri ne da kuke son ku gaya wa duniya cewa masu gidan damba akan har yanzu cewa wannan dokokin sun fara, a cinikin 'yan wasa ya fara nisa?
Idan ka saurari bayani na, tun 1 ga watan azumi da aka fara. To na gaya, in ka saurari bayani na, na cewa babu wani mai gidan dambe wanda an da ɗan dambe.
Babu wani wanda ke cewa da ko makaɗi na shi ne. Na haɗi ma na ce yanzu haka ni na fara magana da wani makaɗi. Ni yanzu akwai ɗan dambe da ni shiga kwangila da su. Na ce duk wanda da ɗan dambe ya cika ya sa hannu ya tura mana. In kuma boy zai turawa cewa ni wane mai suna wane na shiga kwangila da wani 100, ya biya ni ko ya bani rabi, alƙawari idan na je gidan shi ni kila cire kwana na 30 zai ban sauran kuɗi na. Idan ka yi haka sai ka so wannan zai ba kowa damar shi sani cewa wanin nan babu mai gidan da damben da adda ikon shi magana da shi, domin already ya riga ya shiga kwangila da wani.
To mai girma ciyama, abin da muke tambaya muka ce shirye-shiryen hakan yayi nisa kenan ko kuma a'a za ku fara ne?
Ana nan ana yi, kowa na nan na nashi consultations, illa in lokaci ya yi. Yanzu ni na sai yan dambe guda uku zuwa huɗu, amma kaga ban faɗa muku ku ga media ba don it's not necessary inda ya kamata in masu gidajen dambe na aika saƙon. Amma dai ka sani cinikayya na nan tana koyi, ko wani muna nan na consultation inda abin da yake yi don ya mallaki yan dambe da za su mai wasa.
A baya
Ba illa ba ne.
Ciyaman, a baya, ko in ce sakatare, a baya kun yi maganar cewa akwai gyare-gyare da yawa wanda kuke ta so za ku zauna kuma za ku ƙara shigar da wasu dokoki a tsarin constitution naku. Ba mu sani ba, sakatare, kun kuma sa rana ne ko kuma shi ma akwai wani lokaci da kuka ƙa'ide wanda za ku zo ku ci gaba da wannan ƙare-ƙare da rage-rage da za ku yi?
Yanzu kaga wannan magana da Dimash ya kawo, kaga ta shiga. Akwai observations da yawa da aka yi mu waɗanda muna nan muna ta sa su. Mun ma yi alkawari cewa cikin wannan azumin za mu ci gaba da consulting muna haɗawa, domin yanzu da constitution yana nan, kafin constitution bai karuwa lokaci guda. Amma lokacin da za mu bayanin constitution ɗin gaba ɗaya zama fully implemented, shine muna nan muna meeting cewa bayan sallah da sati 2 ko 3 gidan wane za mu fara zuwa mu yi mai buki don a taimake shi, kamar yadda ka san muna nan tribal din. To a wannan meeting ɗin da za mu yi da wannan taron da za mu yi, to nan ne za mu yi komai a take.
To ciyaman.
Amma yana yiwa a zo Sokoto, yana yiwa mu tafi Lagos, yana yiwa mu je Kano, yana yiwa mu je Katsina, yana yiwa mu tafi Daidai, yana yiwa mu tafi Maraban Nyanya, yana yiwa mu tafi gidan Ali Zuma, yana yiwa mu je Mina. Don kaga Sha'abu ya kira ni na Mina, ya ce ni shi ma zai fara dambe wannan sallar.
Ok, shi ma da wannan sallar zai fara.
Ya muna ma mun yi magana shi, ya ce yanzu haka shi yana na yana magana akan makaɗi. Ne ce mai to babu ruwa na, ban son in san naka. Amma dai abin da mun ka tabbatar ma da makaɗan da ku masu YouTube, don haka ko sai ku za mu yanzu. Har da ku kun shiga cikin waɗanda za ku dan kasa kuna kwantara.
Ok, mu ma mun zama 'yan kasuwa, mun zama bosal kenan.
Kuma yanzu mun samu cikin 'yan kasuwa. Don haka ko yi iya rubutu shi wanda yi ka iya rubutu ya yi ka iya wancan abu.
To wato kun zo da sabon tsari kenan.
Eh, saboda muna son a yi abin mu yi advance da shi, to mu ma ka san yadda muke, to za mu taru a jiha guda, kowa shi zo da 'yan dambe a yi taimaki don mu taimaki juna. To a wannan meeting ɗin da za mu yi, nan ne za a yi final, a yi bayan da constitution, a ba kowa na shi kwafi, kuma duniya ta jiya, kuma kowa da kowa ya sani.
Gaskiya ne. To mun gode, ciyaman, da wannan lokaci da ka bamu. Kuma insha Allah rabbi muna nan muna ci gaba da neman shawarwarin 'yan kallo su ma wanda muke tare da su a koda yaushe suke bibiye da mu.
Kuma ku haɗa ma 'yan kallo duk abin da sun ka gani wanda an na taimakawa don ci gaba su haɗi. Babu har yanzu Najeriya tun 1960 mun ka samu abin da independent, amma har yanzu ana yi ana canza constitution. Har yanzu ana nan ana canzawa, ana nan ana yi. Don haka wanga na dambe ma is not an exception. Akwai abin da bamu gani ba, ko abin da mun kamanci, ko abin da mun kasha shi ba daidai ba. Wannan ba challenging juna muka yi ba, a'a, za mu taimakawa ne kowa a yi abin da aka don kowa shi samu biyan buƙata.
Oh, to ƙofa dai abu da take kenan ga 'yan kallo masu baku shawarwari wanda kuke nema.
Kowa shi ba da shawara, kowa ya ga wani abu wanda ya dace a yi, shi kawo mana, sai mu haɗa gaba ɗaya. Su wannan iya su haɗa muku
To.
Don haka kowa da kowa.
Da wannan lokaci da ka ba mu, mun gode, Allah saka da alkhairi. A to jama'a kaji.
Eh, to kaga maganar da aka tattauna akai ya kama ganganu masu kyau wanda muke ganin su, wanda saboda yanayi na lokaci na azumi za mu ajiye wannan amala. Ku kuma masu kallon mu gaba ɗaya da mu da ku za mu haɗin wa wannan magana kallo nazari. Muna magana ne akan yadda kuke mamu, kuke mana comment, kuke mana like, kuke mana share, ta ita muke amfani da mu da su duka mu haɗu mu gyara.
Gaskiya ne.
Tunda dai a dambe murhu ne guda uku. Na farko dan dambe, na biyu mai gidan dambe, na uku sai media da take ɗaukowa ta tura shi
Ta tura shi duniya a ko ina a gani, gaskiya ne. To kun ji kamar yadda ya faɗa, da Allah da Annabi duk wanda yake da wata basira tasa, da Allah shi ma ya yi comment, ya rubuto, ya kawo shawara. Suna nan suna bi, suna duba, suna ɗauka, saboda yanzu zaka samu wanda ya daɗe shi ma yana kallon nan, wani ya yi shekara shekaru aikinsa kenan kallon wasan, kuma da yadda zai ba da gyare-gyare. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa.
Ya sa shi ne muka kawo muku wannan shirin domin matso da ku kusa da mu da su.
Kusa da mu in Allah ya so ya da. Kar ku manta kuna tare da wannan gidan TV M Kano TV da kuma King Jamash Dambe African News TV, Jamilu Jamash da kuma Musbahu Kano kamar yadda kuka sani.
Jamilu Jamash. To jama'a, muna muku fatan
Muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, maganin ulcer, duk inda kuke muna da kayan kuma blouse masu kyau.
da ƙananan kaya da yara. Daga nan in akwai maraya biyar shekara.
Yauwa.